Ba wanda yake kokonto yana da iko, amma akwai abin da muke cewa ko da kana da iko, to kai exercising ɗin wannan iko da kake da shi judicially and judiciously, ka yi shi bisa bin doka da kuma sanin ya kamata. Amma mai girma shugaban ƙasa bai ba. Kuma haɗarin wannan shine wataƙila mai girma shugaban ƙasa ya nuni ga gwamnoni su ma su ɗebo irin nasu ina su ma su jefa su irin wannan. In ku aka ce za a yi wannan, to za mu shiga abin da a doka ake kira state of anarchy. Za mu shiga abin da philosophers irin su Hobson suke cewa za a sami state of anarchy, state of yanayin da kowa mai ƙarfi sai maki mara ƙarfi, sai su kwashi bindigogi, sai a ɗan inda suke tsokon su ne masu mulki. A ƙasa ka rasa ba mulki. Wannan shine state of anarchy. Kuma muna roƙo kada Allah ya kai mu wannan yanayi.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a wannan gaba da daidai wannan lokaci muke tare da Barista Sheikh Mujibur Rahman, dattijo da ga jiya kuma ya ga yau a harkokin rayuwa da ma fannoni da dama. Da kuma za mu taɓin allin da shi ne a wannan gaba dangane da abin da ya shafi abin da ya faru a baya-bayan nan na yadda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yafe wa wasu mutane da kotu ta hukunta kenan, ciki har da waɗanda kotun ta samu da manyan laifuka kamar su kisan kai, safarar miyagun ƙwayoyi da kuma cin amanar ƙasa da dangogin waɗannan laifuka. Za mu taɓin allin da shi ne akan abin da ya shafi wannan batu a matsayinsa na dattijo kamar yadda na faɗa, wanda kuma yana da ilimi akan abin da ya shafi harkar kundin tsarin mulkin Najeriya da ma abin da ya shafi doka. Barista, ga ka ga masu kallon mu, me za a tofa dangane da wannan batu?
Masu kallo da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Gaskiya wannan topic da ka taso da shi topic ne mai muhimmanci, domin shi yake kaiwa yake kawowa cikin 'yan kwanakin nan saboda matuƙar muhimmancinsa. Babu shakka babu ja, mai girma shugaban ƙasa yana da iko ya yafe wa waɗanda suka aikata laifi ƙarƙashin dokokin tarayyar Najeriya ko kuma ya rage musu laifuka. Yana da iko, misali wanda ya kisan kai ce an yafe masa gaba ɗaya, kamar inda aka wa ita wannan Maryam Sanda.
Maryam Sanda.
Kuma yana da iko maimakon ya ce an sake ta gaba ɗaya, ya mai da shi life imprisonment, wanda a shari'a shi ake kira clemency. Wancan kuma ana kiransa pardon. Tsarin mulki ya baiwa shugaban ƙasa wannan iko kamar inda ya baiwa gwamna iko a laifukan da suka shafi jiha. To abin da jama'a suke ja ko kuma yake ba mutane mamaki, ba ikon da gwamna ko shugaban ƙasa yake da shi shine abin ji ba. Amma ya kamatan abin. Shin ya kamata lokacin da ƙasar nan take cikin halin la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, ana neman a taso da tattalin arzikin ƙasa, samari suna cikin rashin aikin yi, ƙasa kayan abinci na tsada, kuɗin ma na wuyar samuwa, tattalin arziki ina nema i durƙushe. Shin ya kamata a wannan yanayi mai girma shugaban ƙasa ya irin wannan ɗiban dukan 'yan kaɗanya na yafiya? Domin yafiyar an yi ta da yawa, wajen mutum 100 da wani abu. Cikinsu kamar yadda aka sani shine akwai masu kisan kai, akwai kisan kai wataƙila na tsautsayi ko azal a gani, akwai ɗan masu ƙwaya, dillalan ƙwaya, duk an haɗa da su an sallame su. Wannan ina da matuƙar haɗari game da tattalin arzikin ƙasar nan da ci gaban Najeriya. Mutane ne waɗanda idan a ƙasashe ne da suka ci gaba irin China, irin North Korea, kashe su za a yi. An kashe mataimakin shugaban ƙasa a China saboda ya karɓi cin hanci. Ya karɓi cin hanci, wani kamfani na madara ya karɓi cin hanci a wajensu, saboda dogaro da wannan cin hancin suka yi sakaci wajen aikinsu, suka yi madara wanda aka sha aka mutu. Madara suka yi aka sha aka mutu, amma suka bincike bincike aka gano Ai ga dalili da ga madogararsu, saboda wannan cin hanci aka kama mataimakin shugaban ƙasa aka kashe shi. Koriya ko dama haka suke, idan aka yi laifi da idan minista ne, da minista da matarsa ake haɗa aka kashe. Duk da ba muna nufin mu muna da kokonto a nan, amma dai mahallin shahidi shine damuwa da suka yi akan rashawa da cin hanci. Kuma babu ya shakka za ka yarda da ni, Bashir, cewa wannan damuwa da ƙasashe da suka ci gaba suka yi irin su North Korea, hatta France ma, kwanan nan akwai tsohon shugaban Faransa ma an sa masa anko an kai shi kotu. Su ɗin ma masu yan jari hujja, saboda illar da suka gani irin wannan na faruwa. To ya ilahi, ana cikin wannan yanayi, saboda watakila dalilai na siyasa, mai girma shugaban ƙasa ya rufe idonsa yi wannan fyaɗayen kaɗanya. Gaskiya ba wanda yake kokonto yana da iko, amma akwai abin da muke cewa ko da kana da iko, to kai exercising ɗin wannan iko da kake da shi judicially and judiciously, ka yi shi bisa bin doka da kuma sanin ya kamata. Amma mai girma shugaban ƙasa bai ba. Kuma haɗarin wannan shine wataƙila mai girma shugaban ƙasa ya ba da ya nuni ga gwamnoni su ma su ɗebo irin nasu ina su ma su jefa su irin wannan. In ku aka ce za a yi wannan, to za mu shiga abin da a doka ake kira state of anarchy. Za mu shiga abin da philosophers irin su Hobson suke cewa za a sami state of anarchy, state of yanayin da kowa mai ƙarfi sai maki mara ƙarfi.
Ya sami ta da tarzoma.
Ta da tarzoma, somi somin taɓi ne na state of anarchy. State of anarchy shine kamar abin da ya faru a ƙasashe irin Libya, irin Sudan, irin Tunisia, shine state of anarchy. Group sai su kwashi bindigogi, sai a ɗan inda suke tsokon su ne masu mulki. A ƙasa ka rasa ba mulki. Wannan shine state of anarchy. Kuma muna roƙo kada Allah ya kai mu wannan yanayi.
Allahumma amin. Wata shawara za ka ba shi shugaba Tinubu, la'akari da a baya baya bayan an kai ruwa rana ko an caccaki matakin, sun yi magana cewa za su sake duba wannan lamari?
Eh to, alhamdulillah, ai dama ana son gwamnati mai jin koke-koken jama'a. Gwamnati, shugaban ƙasa da mataimakansa, gwamna da mataimakansa, shugaban ƙaramar hukuma da mataimakan, dukansu mutane ne iri na irinka, masu zuciya ba ta dutse ba, ba ta ƙarfe ba, ta ƙashi, ta tsoka irin ta irin taka. Babu shakka za su iya kuskure, kuma dukkanin ɗan adam zai iya yin kuskure. A gani, alkamalu lillah, Allah ne kaɗai baya kuskure, duk abin da Allah ya daidai yake. Amma ni da kai, duk abin da kai za mu iya kuskure. To kamalar ita ce in kai kuskure aka ce ka kai ga gyara, ka gyara. Wannan labari da muka samu cewa mai girma shugaban ƙasa duk wanda aka bai ma ya sake cewa a sake duba, ya nuna cewa ya nuna shi mai jin koke-koken jama'a ne, kuma wannan abu ne mai daɗin ji.
Shawara ga gwamnonin Najeriya ya zamana kada su zo su koyi da matakin shugaban ƙasa ya haifar musu da matsaloli a jihohinsu.
In matsala babba kuwa, matsala babba, domin wannan abin zai iya shafar, zai iya buge gwiwar masu zaɓe. Domin duk mai zaɓe yana son ya samu tsaro, ya samu security. Idan ya zama na gwamnatoci maimakon abin da za su yi su ƙarfafa security kuma sun ɗaure gindin rashin security, ai ƙasa ta lalace. Wanda ita tara dukiyarsa billions of naira ta fuskar sai da ƙwaya, aka je aka sako shi, ba abin da ya sani sai harkar ƙwaya. Haka sake yi zai yi ci gaba zai wataƙila ya sake dabara inda ba zai sake shiga komar hukuma ba. Saboda haka muna roƙon su la'akari da kuka da jama'a suke cewa ba laifi ba ne, akwai clear case ta yafiya. Eh, akwai clear case. Misali kamar na ita Maryam Sanda ɗin, ba dan soke-soke da ake cewa da awa cewa ubanta ma da izo ya ce ya yafe, ashe dama can ya yi watsi da ita ne tun da ya saki uwar da uban ya yi watsi da ita da uwar da ɗan nata ya yi watsi da su, kuma hatta da aka kashe ta ma ko wajen jana'iza aka yi da'awa bai zo ba. To kaga idan haka ne, to kaga baya ɗaya daga cikin wanda za a iya. Amma idan iyaye suka zo suka ce sun yafe, ya musulunci ma yadda. Idan ka kashe min nawa ko wani ya kashe min nawa, ni na ce ya na yafe. In dai iyaye masu bin jini za su ce sun yafe, babu laifin an yafe. To amma irin wannan gwanda a riƙa taka tsantsan, tunda tana da uwa yarinyar nan, shi yaron nan da irin su ina da uba, yana da iyaye, su kamata a nemo su a ji daga bakin su, ba a ji ɓangare guda ba. Wannan shine nasihata.
Masu kallon mu, yadda ta kasance kenan dangane da tattaunawar da muka yi da Barista Sheikh Mujibur Rahman, Tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyi ta jihar Kano, tsagin Ungogo Branch kenan, haka zalika lauya mai zaman kansa, bugu da ƙari tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyi musulmi ta jihar Kano, haka zalika dattijo da ya ga jiya ya ga yau akan abin da ya shafi harkokin rayuwa, wanda kuka ji mu da shi akan abin da ya shafi yafiyar da shugaba Tinubu ya wa wasu mutane da kotu ta hukunta, ciki har da waɗanda kotuna daban-daban suka same su da laifin aikata manyan laifuka. Fatanmu shine dukkan waɗanda wannan lamari ya shafa za su yi dukkan abin da ya kamata ta yadda zai zama an daɗa tabbatar da tsaro da zaman lafiya a tarayyar Najeriya, maimakon aikata abubuwan da za su iya kawo tarzoma ko tashin tashina. Daga nan GTR Hausa, Bashir Ahmad Gaso nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.